Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Wani abu wanda ya fi Alƙur'ani so 600,000. Kai ka taɓa jin wani abu wanda ya fi Alƙur'ani so 600,000? Wai akwai wata addu'a sunanta Salatul Fati lima ugulika. Wai in ka karanta ta ƙafa ɗaya, wai so ɗaya, wai kafi wanda ya sauke Alƙur'ani so 600,000. Kuma wasu sun yarda da wannan. Akwai wani lokaci can wani mutum a Rigasa, wai sai ya ce ya gano Salatul Fati tana nan cikin Alƙur'ani. To mu kuma da ba mu da haƙuri a lokacin muna matasa, don wannan magana ba ta kasa shekara 25 ba, sai muka ce bari mu je mu ji inda Salatul Fati take a cikin Alƙur'ani. Sai muka je muna saurare, ya ce wa ya gano Allahumma a can wani guri, can wani gu inda Allah ya ce qulillahumma, to can ya ɗauko Allahumma ɗin. Ya duba ma ya kasa samo inda zai ɗauko salli, sai ya ɗauko sallu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Sai ya ɗauko sallu maimakon ya ɗauko salli, sai ya haɗa, sai ya sake ɗauko ala a wani guri, sai ya ɗauko can Muhammadu Rasulullah, sai ya ɗauko Muhammadu. Ah, wai da haka da haka da haka da haka ya bi, da haka ya haɗa Salatul Fati lima ugulika cikin Alƙur'ani. Sai muka ce to mun ji. Yanzu ke Salatul Fati kina cikin Alƙur'ani kuma kika fi shi so 600,000. Yanzu kamar masallacin nan, sai wani mutum ya zo ya ce mana akwai wani masallaci a cikin masallacin nan ya fi masallacin nan girma so 600,000 a nan cikin masallacin. Sai ce akwai wani masallaci a cikin wannan masallacin ya fi masallacin nan girma so 600,000. Kai ka yadda? Kai. Ma ya tunaka bi masalin illa ji inaka bil haqqi. Bayan da za su yi su zo maka da wani misali face kai kuma sai mun zo maka da gaskiyar yanda za ka warware abin da suka faɗi na ƙarya. Sai muka je mu ma bayan yayi wa'azin, sai muka je mu ma muka yi wa'azi. Muka ce to yanzu ke Salatul Fati, ke da kika fi Alƙur'ani so 600,000 kuma a same ki cikin Alƙur'ani, ai kin ji kunya. Kin fa fi shi so 600,000 kuma a same ki a ciki, ai kin ji kunya. To wata rana sai muka yi gaba da gaba da shi malamin, muka turke shi muka ce tsakaninka da Allah fi sabilillahi akwai Salatul Fatiha Qur'ani? Ya ce eh akwai. Allah ya ji kan marigaya Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, Allah ya gafarta masa. Sai Malam Rabiu ya ce to tunda akwai Salatul Fatiha a cikin Alƙur'ani, ai Allah ya ce faqara ma tayassara min Alƙur'ani ko? Ku karanta duk abin da ya sauƙaƙa na Alƙur'ani in kun zo za ku yi limanci. To zo ka ja limaman mamun ka sallah ka karanta Fatiha, in ka kai waladdallin sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadu al-Fatihi lima uglika, hakka kai ƙarshe. Mu ga gobe in za a sake cika a masallacin koko. To ai da aka yi mai wannan tambaya ya ce gaskiya tsakani da Allah ni na san ba ta a cikin Alƙur'ani, ni ba ni da gida ne, shi yasa na faɗi wannan, kuma yanzu na tara kuɗin da na sai gida. Yanzu daidai ne mutum ya zo ya ma Allah ƙarya?
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, lalle haƙiƙa waɗanda suke ɓoye abin da muka bayyana na littafi, Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas, da shiriya bayan mun bayyana shiriya ga mutane, ula'ika Fil kitabi ula'ika yal'anuhumullahu, wa'innan sune wa'inda Allah yake tsine masu, wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk wanda zai ce Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye gaskiya, shi ma ya tsine masu.
في الكتاب.
Ai fitinar da za ta zo ta baka da imaninka, to ita ce ake magana. Fitinar za ta zo ta wuce da imaninka ita ce fitinar rayuwa. Ka wayi gari da kana mumuni ka zama fasiki, kana musulmi ka zama kafiri, ka shiga fitinar rayuwa mala. Fitinar rayuwa ta same ka. Amma duk fitinar da za ta same ka ta baka da imaninka, to ka gode wa Allah. Dama fitinar rayuwa ita ce fitinar da za ta jiga ta imaninka. Mutum yana mutumin kirki, mutum ya yarda yana da tauhidi, ya rasa tauhidinsa, bala'i ya fada masa, ya kasa daurewa ya fada wa Allah, ko kuma ya yarda cewa wannan abin fa ba wanda ya isa ta ya same ka da shi ba da izinin Allah ba. Wannan duk wanda ka gan shi cikin wannan, bai yarda da Allah ba, bai yarda Allah ke yi ba, bai yarda abu yana iya bai yiwuwa sai da izinin Allah ba, to wanda ya ce yana cikin fitinar rayuwa. Duk ɗan bid'a yana cikin fitinar rayuwa. Duk mushriki yana cikin fitinar rayuwa. Duk mai bin boka yana cikin fitinar rayuwa. Duk mutumin da ya zamanto cewa baya sahun mumunai, to wannan yana cikin fitinar rayuwa. Ko da ko an tara mai duniya da abin da ke cikinta, yana cikin fitinar rayuwa. Ita ce fitinar rayuwa da ake magana. To ka nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa. Babu fitinar rayuwar da ya kai abubuwa kamar guda biyu. Ita ce abin da ake jarabtar mutane da shi, babin shubuha da babin sha'awa. Kaga babin shubuha shine abin da zai lalata aqidarka, ya lalata tauhidinka, ya lalata alaƙarka da Allah. Shubuha ya shigo rayuwarka, ka ma fara tantama game da waye Allah, ka fara tantaman Allah ma baya iyawa, wasu bayi ne ke iyawa. Ka shiga fitinar rayuwa, ka gama lalacewa. An fahimta? Ka gama lalacewa. Fitinar rayuwa kenan asaliya. Sai kuma wal mamat, sai fitinar mutuwa. Fitinar mutuwa kuma ita ce mutuwa babu imani. Duk mutumin da ya zama ƙarshensa ya mutu ba imani, to ya shiga fitinar mutuwa, domin ya shiga wahalar da ba ta yankewa. Me yasa ake cewa Allah sa mutuwa ta zama hutu gare mu? Tana zama hutu. Wani ne ya rasu, sai mutane a zamanin manzala sai ake cewa wane ya huta, sai annabi ya ce wanda ya huta shine wanda ya alheri. Amma duk mutumin da bai yi aikin ƙwarai ba, mutuwa ba hutu ba ne gare shi, domin yanzu ya fara shiga wahala ce wacce take ba ta yankewa. Sai ka kuma ka lura da abin da zai jawo kai mummunan cikawa. Akwai abubuwa da yawa wanda ke zama sanadiyya ta mutum ya mummunan ƙarshe, suna nan da yawa. An fahimta? Mummunan ƙarshe sai ka kiyaye. Hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asha ala shay'in mata alaihi. Duk mutumin da ya rayu kan wani abu zai mutu akai. In ka rayu kan alkhairi, to akan shi Allah zai karɓi ranka. In ka rayu akan sharri, to akan ta Allah zai karɓi ranka. To kaga a nan wajen ƙalubale ne gare ka. Shi yasa suke cewa man shabba alaihi ala shay'in shaba alaihi, man asha ala shay'in mata alaihi. Duk wanda ya samartaka kan wani abu, to zai tsufa akai. Haka nan duk wanda ya rayu kan wani abu, akan sa zai mutu. Idan kaga tsohon banza, to an yi saurayin banza. In kaga rayuwa ta yi muni, ƙarshe ya yi muni, to haka rayuwa take tun asali, tun farko aka mutu akai, sai Allah ya soka da rahama. Da haka fitinar rayuwa ita ce mutuwa ba imani. Yasa duk wahalar da zaka sha, ka daure ka mutu da imani. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron sa, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Allah ya zare ranka kana mai imani, to ka gode wa Allah. Daga ranar wahala ta yanke maka. Wallahi alazim, ƙarshe ake dubawa, ba farko ba.
Allah ta'ala ka tsare mu daga fitinar rayuwa da mutuwa. Abubuwa nan nawa nawa muka nemi tsari a gare su? Na farko jahannama, na biyu me? Kabari, na uku dujal, na huɗu rayuwa da mutuwa. Wa'innan abubuwa hudun, ko kai ba a gaya maka cewa kafin ka sallama sallah kai ba, ya kamata ai kai. Wannan addu'an ana yin sa ne bayan an kammala wa tahiyya kafin a yi sallama. Shine abin da annabi yake cewa kar ɗayan ku ya mutu ya sallama sallah har sai ya wato ainihin mai tsaron Allah daga gare su. Shine abubuwa guda huɗu kenan. Allah ta'ala ka datar da mu. Mutane da dama kawai tahiyya suke su sallama sallah. Kawai da siya tahiyya tula zakiya shikenan bu ya sallama sallah. Salatan annabi babu. Ai ko ba ga maka cewa kai salatan annabi, kai ka san annabi yana buƙatar salatin ka. To wanda zaka same shi a sallah baya yi, a wajen sallah baya yi. To wannan ma bai iya ma annabi salati a sallah ba, yayi a wajen sallah? Eh, kai, annabi na fama da marowata a duniya. Eh, wanda baya wa annabi salati ba wanda ya kai shi ruwa, in ji manzo Allah. Duk duniya ba marowaci irinsa. To dan salati ɗaya ma da zaka yi kafin ka sallama sallah ta gagara, to ina kuma ga kuma wajen sallah ka je ka zauna kai ta yi. Annabi fa cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Salati ɗaya da zaka yi wa annabi, Allah zai baka 10 da ita, ya daga darajanka, ya kankare maka zunubanka. Dalilin wannan salatin, dalilin salati. Shi yasa duk wanda Allah ya sauwaƙe bakinsa yake yi wa annabi salati, yake yi wa istighfari, to wannan ka gode wa Allah. Allah ya ce ya shirye da kai zuwa ga alkhairi. Allah ya shirye da kai zuwa ga alkhairi. Ya lokaci yayi ne kamar.